Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, salamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da Muradin Zuciya, inda a yau ni Maryam Ahmad Alim Manzo zan ci gaba da karanto muku littafi mai suna Ra'ayi Ne ko Buri, wanda Jamila Umar Janab ta wallafa, da fatan za ku biyo mu don jin irin darasin da ke ciki. Mutallib ya zana jarabawar JSCE wacce baraka ta fara bulla tsakanin Umma da Abba lokacin da ya bijiro da maganar auren Hajiya Latifa, wacce ta kasance haifaffiyar garin Kano ce, amma babanta Bayarabe ne daga garin Imo. Ya zo Kano kasuwanci ne har ya auri mahaifiyarsu Bahaushiya Hajiya Hadiza. Ta haifi Hajiya Latifa da ‘'yar uwarta Sharifa. Sun taso cikin gata da ilimin boko da na Arabi da kuma neman na kai, amma sun fi ba mu bokon ƙarfi saboda Yarabawa sun yarda da neman ilimin boko sosai ko don dogaro da kai. Hajiya Latifa sai da ta kai matakin masters tana da shekara 29 a duniya. Ta girme ma Fatima sosai. Sun haɗu da Alhaji Sa'id ne a airport ɗin Malam Aminu Kano lokacin da ya dawo daga Port Harcourt. Ita kuma ta dawo daga jihar Ekiti, ta je domin haɗa project ɗinta. Haɗuwar farko Alhaji Sa'id ya san ya gama samun irin macen da yake so kuma yake muradi, domin har suka rabu ba su iya kalmar Hausa ba, sai Turanci. Har suka yi musayan nambar waya, bai koma bakin aiki ba sai da ya gabatar da kanshi wajen mahaifinta mai suna Alhaji Abdulaziz. Sanin darajar mahaifinsa ya sa bata ɓata lokaci ba, ya ce ya turo magabatansa domin ya gama yabawa da riƙon auren Hausawa da kuma dattakonsu, tunda ita ce uwar 'ya'yansa. Da kanshi ya je Dawakin Tofa ya sanar da su kan maganar, ya kuma ba su kuɗin duk abin da za su buƙata kafin ya dawo. Fatima ta kwashi Mutallib sun tafi rugar Harɗo wajen Bintalo, tana mata kuka saboda baƙin cikin abin da Sa'id ya gaya mata da ta ce mai ta rage shi da shi da zai ƙara mata kishiya. Ya kalle ta cikin ɓacin rai ya ce saboda yana buƙatar wayayyiyar mace mai ilimin zamani wacce zai shiga da ita ko ina bai ji kunya ba. Ta ya zai ta zama da ita ita kaɗai? Kar ta manta matsayin shi. Ba ta ganin in ya zauna da ita a haka kamar bata ƙware shi ba? Tunda ita ta ƙi yarda ta yi karatu ko hanyar boko bata taɓa zuwa ba, kuma sai ta tambaye shi me dalilinsa na ƙara aure. Tunda ya gaya mata waɗannan maganganun, Fatima ke kuka mai cin rai. Wani baƙin ciki da takaici ne suka kusa kashe ta. Mutuwar Gwaggo Asiya ta dawo mata sabuwa. Ta rungume Mutallib tana kuka, shi ma sa kukan yayi yana share mata hawaye. Wannan dalili shi ya sanya ta yi yaji zuwa rugar Harɗo, kuma ta je ta iske Bintalo na kwance ba ta da lafiya. Wani ciwo ya fito mata a wuya mai kama da ciwon daji. Ita ta hana ma a kira su Fatin a sanar da su. Ganin halin da mahaifiyarta ke ciki, sai ta bar maganar yajin. Ta kira Alhaji Sa'id da Amina ta sanar da su. Hankali tashe ya nufo rugar Harɗo daga Dawakin Tofa. Halin da ya iske Bintalo abin bai min daɗi ba. Ya yi ƙoƙarin ta yarda su kai ta asibiti, amma ta ƙi. Ta kalle su tana murmushi tana faɗin, "Sa'idu, me ke faruwa ne? Fatima ta zo min cikin wani hali, kallon fuskarta kaɗai na yi na gane tana cikin damuwa." Kansa ya sunkuyar kafin ya kora mata jawabin komai. Cikin ƙarfin hali da ciwo Bintalo ta ce, "Asha, kina babba amma baki san ya kamata ba. Ina laifin Sa'idu dan ya ce zai ƙara aure? Inda kika rayu ba wayewa ba ilimin zamani, kun rayu cikin wannan rugar, ko gefen gari ba ku taɓa fita ba, amma aka aura masa ke, ya karɓa ya riƙe ki kuma ya zauna da ke. Haba Fatima, ki masa da adalci, shi ma ya auri daidai da ra'ayinsa da kuma burinsa. Kada ki zama sila wajen ruguza ma mijinki burinsa. Dan Allah ki kwantar da hankalinki, ki ba mijinki goyon baya. Na tabbata Sa'idu ko bayan bani ba zai taɓa tozarta ki ba. Ki riƙe shi hannu bibbiyu. In kika saba mai ban yafe miki ba. Bintalo, ga 'yar uwarki nan Amina, ki riƙe mata zumunci saboda bayan ke ba ta da kowa. Allah ya yi muku albarka da ku da zuri'arku gaba ɗaya." Ta faɗa tana shafa kan Mutallib. Lokaci ɗaya hawaye na wanke mata fuska. Alhaji Sa'id jikinsa ya mutu sosai. Fatima kuwa sai kuka take. A daren suka ɗauko ta zuwa asibitin Aminu Kano. Washe garu ko gwaje-gwajen ba a gama mata ba ta ce gagarin kuna. Ko da Amina ta iso ita da mijinta da 'ya'yanta, da yake tana haihuwa kusa da kusa. Tsakanin Suleiman da Mutallib shekara 6 ne. Suna zuwa suka tarar da gawa, sun yi kuka sosai kamar ransu zai fita. A can rigar Harɗo aka yi zaman makoki. Daga Aminar har Fatima ba su koma ba sai da suka yi sati 2. Shi ku Alhaji Sa'id bai koma ba saboda magana aurensa da Latifa, ga kuma rasuwar, shi yasa ko Aminar bata wani saba da Mutallib ba, saboda koda sun zo Kano baya nan, yana makaranta. Kuma ringin ɗin.
Sau ɗaya Fatima ta taɓa zuwa da shi. Tun a lokacin aka raba musu gado, sai Fatima ta haɗa duka dabbobinta ta damƙa ma mijin Amina, suka haɗa da nata suka tafi da su Ringin, tunda shi ma yana da garken dabbobi a can garin. Ita kuma ta dawo gidanta. Tun daga lokacin Fatima ta canza, ta daina yawan dariya da sakin fuska. Shi kanshi Alhaji Sa'id baya gane kanta, harkar gabanta kaɗai take da ita da ɗanta Mutallib, wadda ta dage ya fara koya mata haɗa kalmomin Hausa har aka sa lokacin biki wata 3 masu zuwa. Da yake gaya mata Allah ya sanya alheri kaɗai ta yi mai. Ya zo ya fara gyaran gida, aka fitar ma da Fatima da Latifa sashinta. Ko wasu shirye-shiryen bikin 'yan Dawakin Tofa ne suka yi kayan aure kuma bata sani ba. Ita dai kuɗi ya bata ta aika ma Amina aka siya wasu dabbobin. A cikin hatsaniyar bikin ne Fatima ta gane tana da shigar ciki. Lokacin tuni Mutallib ya koma Prime College ya ɗora karatunsa daga SS1, kuma yana ci gaba da waƙarsa a ɓoye ba tare da iyayensa sun sani ba. Haka aka yi bikin Alhaji Sa'id da amaryarsa Latifa, kuma aka kawo ta gidan, wanda tare da 'yan uwanta Sharifa aka yi musu aure. Ita ta auri wani Bayarabe ne ɗan uwan mahaifinta, ita a Abuja aka kai ta inda yake aiki. Fatima wata irin mace ce mai kishi sosai. Tun da Latifa ta shigo gidan bata samu kyakkyawan kallo daga Fatima ba, hatta Mutallib ta hana shi raɓar sashinta. Latifa ta yi iya tata, ga ta mai sanyin hali, kuma da safe za ta shigo ta gaida Fatima, amma sai ta ga dama take amsa. Mutallib kuwa ko a gabanta ne ta ce yanzu za ta zare mai ido, zai tashi ya koma ɗaki. Abin yana damun Latifa. Taima Alhaji Sa'id magana shine ya ma Fatimar faɗa, amma kuma bata daina ba. Ya rasa yadda zai yi da ita, kamar zuciyar Fatima ba sanin Allah ta fara fito da wasu ɗabi'u marasa kyau. Tafiyarsa na farko da ya bar Latifa bata ji daɗi ba, domin wata rana da ta kira Mutallib zuwa sashenta suna hira, haka kurum yaron ya shiga ranta. Haka Fatima ta zo ta fincike hannun ɗanta ta kuma jama Latifa kunne da ta kiyaye mata ɗa, tunda ba ita ta haifar mata shi ba. Abin ya fara damun Latifa, ta yi dai shiru bata gaya ma kowa ba. Watan Latifa 5 da aure ta samu cikin Ziyada. Zuwa lokacin kuma cikin Fatima ya kai wata 8, kuma har zuwa lokacin bata canza zani ba. Zaman su na doya da manja, ba mai shiga harkar kowa, tunda Latifan ta gane Fatima ba ta ƙaunar ta raɓe ta. Amma duk da haka Mutallib na shiga ɓangaren ta su zauna ta yi ta tambayar shi burin shi. Cikin hirarsu ne ya shaida mata burinsa na son zama mawaƙi, har ma ya gaya mata ya fara waƙa, abin da ko mahaifinsa bai sani ba. Latifa ta yi murna saboda tana bala'in son yara masu fasaha, ta dinka murna ta kuma mai alƙawarin za ta taimaka mai wajen cikar burinsa. Bata jira komai ba ta kira Alhaji Sa'id ta gaya mai, wanda ya ji maganar daga sama bai gasgata ba. Sai da ya dawo weekend Mutallib ya ɗauko shi, shi da Latifa har zuwa studio ɗin Sadiq. Ya yi musu bayanin komai, aka kuma sa musu duka waƙoƙinsa. Ba su ƙara yarda ba cewa Mutallib ne Allah ya ba wannan baiwar ba, sai da ya shiga ya rera suka ji suka gani. Alhaji Sa'id sai da ya ƙwallar tausayin ɗansa na ganin cewa da gaske yake burinsa da muradinsa na zama mawaƙi tana cikin ransa. Latifa kuwa gaban kowa ta rungume shi tana murna sosai. Haka suka dawo gida cike da farin ciki. Latifa na ba Alhaji Sa'id shawaran ya buɗe ma Mutallib stadium, dan Allah kar ya bari ya dakushe mai burinsa. Har garan shi ba shi da matsala, babban damuwar shi Fatima ne, saboda sanin halinta kan abin da ya shafi ɗanta. Ganin halin da take ciki na tsohon ciki yasa ba wanda ya tuntuɓe ta da maganar. Kawai ya bi shawarar Latifa ya samu Sadiq. Suka yi magana kan cika ma Mutallib burinsa na zama mawaƙi. Sadiq ya ji daɗin yadda mahaifin Mai Nasara zai ba shi dama, nan da nan ya shige gaba wajen sama ma Mutallib ƙaton studio da kayan aiki har da ma'aikata, saboda baiwarsa dama tuni waƙoƙinsa sun gama isa wayar mutane. Karɓuwa kuwa ta karɓi sosai. Sadiq ya sha amsa wayoyin jama'a kan suna so su tambaye shi waye Mai Nasara, sai dai yayi dariya saboda sun riga sun yi alkawari da Mai Nasara ba zai taɓa yarda wani ya san shi ne mawaƙi Mai Nasara ba. Saboda shi bai yi waƙa domin suna ba, sai domin ra'ayi da kuma cikar burinsa. Ranar da Mutallib ya gama zana jarrabawar NECO ɗinsa da yake a SS2 ya rubuta jarrabawar tashi. A kuma ranar Latifa da Alhaji Sa'id suka kai sa sabon studio ɗin shi, saboda murna sai da ya yi hawaye. Lokaci ɗaya ya kalli abbansa ya ce, "Umma fa?" Shiru kawai ya yi mai yana wani nazari kafin ya ce su koma gida. Suna koma dukkansu suka shiga sashen Fatima. Suka iske ta zaune tana bitar rubutun da Mutallib ya rubuta mata na kalmomin Hausa. Tana ganin su gaban ta ya faɗi. Mutallib ya isa gare ta ya riƙo hannunta. Lokaci ɗaya yake faɗin, "Umma, yau na gama makaranta matakin sakandare, kuma a yau abba na ya gabatar min da cikar burina. Ki yi haƙuri ban gaya miki ba, Umma. Momi Latifa da Abba sun taimaka min na cika burina, na zama mawaƙi yanzu haka daga babban studio ɗin da ya buɗe min miki. Ki zo mu je ke ma ki gani Umma, ki sa albarka."
Galala Fatima ta tsaya tana kallon Mutallib da Latifa da Alhaji Sa'id cike da wani baƙin ciki. Ɗan nata ƙwara ɗaya tak a duniya Latifa ta gurɓata ma tarbiyya, kuma Sa'id ya biye mata. Ɗan nata da ta ci buri a kansa shine aka maida mata da shi mawaƙi ɗan nanaye. Bayan ta gama ƙwace mata miji, yau kuma ɗan nata za ta raba ta da shi. Bata tsaya wani tunani ba, ta ɗaga hannu ta tsinke Mutallib da mari. Lokaci ɗaya hawaye ya wanke mata fuska, ta ce, "Fita ka bani waje, tunda ka nuna ni ba mahaifiyarka bace, Latifa ce uwarka, duk da har za ta iya zaɓa maka abin da ya dace da kai, ni ban sani ba. Kun cuce ni Latifa da Sa'id, kun cutar da ɗana wajen mai da shi abin da ba burina ba, ba zan taɓa yafe muku ba," ta faɗa lokaci ɗaya tana fashewa da kuka kafin ta silale riƙe da ciki. Naƙuda ce ta tashi gadan-gadan, lokaci ɗaya suka kwashe ta zuwa wani private hospital. Bata ɗauki lokaci mai tsaho ba ta haifi ‘yarta mace wacce ta ci sunan Alima, har kuma aka sallamo ta daga asibiti. Bata bari Mutallib ya zo inda take, kuma bata ma Latifa magana balle shi kanshi Alhaji Sa'id ɗin. Sai dai ta kule a ɗaki ta yi ta kuka. Haka ma Mutallib ya roƙe ta ta yi haƙuri, ta ƙi haƙura, ya ce ya haƙura da burin nasa na zama mawaƙi. Nan ma ta ce ya fita ya bata waje, ta bar ma Latifa shi. Ganin abin na Fatima na ƙara yawa ne yasa Alhaji Sa'id zai koma, inda ya tafi da Latifa. Mutallib wanda ya nuna ba zai bi su ba, Alhaji Sa'id ya ce maza ya shirya su tafi. Kamar yadda ta ce ta bar ma Latifa, to wajenta zai koma. Lokacin da Fatima ta ji labari kamar ta mutu, tana ji tana gani Alhaji Sa'id ya ɗauke Latifa da Mutallib ya bar ta ita kaɗai, daga ita sai Alima. Ranar kwana ta yi kukan baƙin ciki, tun daga lokacin ta saka a ranta Mutallib baya jin tausayinta. Tunda zai iya barinta ya bi bayan mahaifinsa ya kuma bi Latifa, to tabbas za ta goge kanta a matsayin mahaifiyarsa na har abada. Wata 5 da haihuwar Alima, Latifa ta haifi Ziyada, wanda har zuwa lokaci babu abin da ya canja na game da matakin da Fatima ta ɗauka, ita kaɗai take rayuwarta, daga ita sai ‘yarta sai direba. Shi kuma Alhaji Sa'id sai ya yi fushi da ita bisa yadda ta ƙi fahimtar shi, sai ya zo har ya tafi, magana arziki bata haɗa su ba. Mutallib kuwa ta ce ba ta buƙatar shi, ta bar ma Latifa shi har abada, tana can Legas cikin damuwa domin kowa ya kira da ta ga shi ne ba ta ɗauka, abin ya dame shi har ya fara rama. Haihuwar Ziyada da wata 2, ƙanwar Latifa Sharifa ta haihu, wadda aka ma CS kwana ɗaya kaɗai ta yi ta ce gagarin kuna. Ta tafi ta bar jaririyar. Latifa ta sha kuka sosai ganin tana shayarwa, sai aka bata jaririyar wacce aka maida ma sunan mahaifiyarta Sharifa. Latifa ta haɗa ta riƙe da ita da Ziyada tana shayar da su lokacin bayan Alhaji Sa'id ya amince da hakan. Watan Mutallib 5 da komawa Lagos ya samu nasarar shiga University of Lagos, ya fara karatun Chemical Engineering. Zuwa lokacin komai ya gama fice mai a kai saboda irin riƙon da Umma ta mai saboda burinsa na zama mawaƙi. Saboda haka ma har yau bai ƙara waiwayen sabon studio ɗin shi ba, saboda Umma gani yake ba zai iya cika burinsa ba, matuƙar bata saka mai albarka a ciki ba. Sadiq ne yake ta lallashinsa, amma ya ce ya haƙura da waƙa, ya watsar da komai ya mai da hankalinsa ga karatunsa. Shi ko Alhaji Sa'id ya ƙyale shi ne ya samu nutsuwa, amma har a cikin ran shi baya fatan tauye mai Mutallib haƙƙinsa wajen bashi dama ya bayyana muradin shi da kuma baiwar da Allah ya yi mishi. Watan Alima 12 da haihuwa, Fatima ta sake haihuwa Asiya, wacce ta ci sunan Gwaggo Asiya, wadda rabo ne kaɗai ya samar da ita, domin har zuwa lokacin babu wata jituwa tsakanin Alhaji Sa'id ɗin da Fatima. Ya gama fushinsa ya sauko. Amma Fatima bata sauko ba, ko zuwa yayi sai ta ce ta ma gode tunda ya iya zuwa wajenta duk da bata da ilimin boko, ballantana wayewa. Har yau maganar bata wuce ba a wajenta. Tana zaune da shi ne saboda nasihar mahaifiyarta. Ko Amina da ta zo take maganar Mutallib, kanta kama bakinta kar ta ƙara mata wannan maganar, balle ta ƙara tuna Mutallib ɗanta ne. Ita bata da wani ɗa bayan Alima da Asiya. Dole Amina ta ja bakinta ta tsuke, amma a cikin ranta tana tunanin yayar tata ta ɗauki zafi kan lamarin da ya kamata a zauna a gyara shi. Asiya na da wata 3 wannan karan Hajiya Latifa ta sake haihuwar Zuhura, wanda lokacin haihuwarta ne aka ma Alhaji Sa'id ƙarin girma zuwa Controller General. Murna ba a magana suka tattara suka koma ƙaton gidansu da ke Victoria Island bayan samun ƙarin girmansa. Yayi yayi da Fatima ta zo Lagos ta ƙi zuwa, sai da ya nuna mata ɓacin ransa kana ta yarda suka tafi tare. Hajiya Latifa ta yi murna sosai ta dinka rawar jiki.
Da ita, amma kwata-kwata bata yaba balle ta saki jikinta. Mutallib kuwa yana dawowa daga makaranta, da ya ga ummansa ya tafi da gudu zai rungume ta, ta ja baya tana masa wani kallo wanda ya kashe mai jiki. Alhaji Sa'id ya ji haushin Fatima sosai, ya dinka mata faɗa dan me za ta dinka treating ɗin ɗanta da ta haifa da cikinta kamar haka. Sai ta saka kuka da faɗin dama ya matsa mata ta zo ne saboda ya tozarta ta. Saboda haushi kwana 3 ta yi, Alhaji Sa'id ya saka ta a jirgi ta koma Kano ita da 'ya'yanta. Sai da su Asiya suka yi wayo kana Alhaji Sa'id ya biya musu hajji, dukkansu suka tafi suka sauke farali. Mutallif ne kaɗai bai samu zuwa ba saboda makaranta. Saboda ma zuwan su ɗakin Allah ne yasa Fatima ke karɓar gaisuwar Hajiya Latifa, amma kuma cikin haɗe rai ko alama ba ta sakar mata fuska, saboda tana ganin ta a matsayin wacce ta zo ta raba ta da ɗanta da kuma mijinta wanda shine kaɗai gatanta bayan Allah. Yana aji 3 a jami'a Sadiq ya tako har Legas ya samu Alhaji Sa'id kar maganar Mutallif. Ya kawo mai hujjoji masu ƙarfi akan Mutallif domin mutane sun fara karɓar waƙoƙinsa, don me zai dakata? Baiwa ce Allah ya bashi, ya kamata ya tallafa mai ya cimma burinsa, domin Mutallif bashi da wani buri irin ya ganshi yana waƙa. Dalilin haka yasa Alhaji Sa'id ya samu Mutallif suka yi magana, ya dinka lallashinsa yana nuna mai kar ya damu, ummansa za ta sauko. Hajiya Latifa ma tana iya bakin ƙoƙarinta wajen cikar burinsa. Wannan dalilin shi ya sanya ya koma kan harkar waƙa sosai, bai cika shigowa Kano ba sai ta kama. In ya naɗi waƙa ta na'urarsa sai ya tura ma yaransa na studio ɗinsa, su za su hau kan waƙar su tace ta su kuma gyara ta. Su suke tura ta ga al'umma. Gefe ɗaya kuma yana ci gaba da karatunsa cikin kwanciyar hankali. Cikin shekara ɗaya tuni sunan Mai Nasara ya gama yin tambari a faɗin ƙasar. Tamkar wani zanen ƙaddara. Ko ina labarinsa ake, abun burgewa kuma da mutane suke son shi, don shi baya waƙar soyayya, yawancin waƙoƙinsa na mahaifiya ce, gaba ɗaya waƙoƙinsa suna tafiya ga ummansa ne. Waƙa ta zama ra'ayinsa da burinsa, amma kuma ta zo mai da guguwar ɗaukaka. Ko ina Mai Nasara ake magana, kafin ya rufe shekara 2 har ta masana'antar Kannywood sai da suka neme shi ta hannun Sadiq, ya ce bai da ra'ayi, shi waƙa kawai yana yin ta ne domin ra'ayinsa, amma ba wai don ta zama sana'a gare shi ba. Ƙungiyoyin mawaƙa daga na Turanci kudu zuwa na arewa duk sun neme shi, amma ya ƙi ya shiga saboda kwata-kwata baya fatan dogara da waƙa, ya fi son ya zauna da ita a matsayin burinsa kaɗai da kuma ra'ayinsa. Gidajen TV da rediyo kuwa sun sha aika mai da saƙon gayyata ta hannun Sadiq, bai cika zuwa ba, in ma ta kama sai dai ya tura wasu daga cikin yaran shi. Shi yasa ba kowa ba ne ya san fuskar Mai Nasara ba. Gidan rediyon Freedom kaɗai ya taɓa zuwa suka yi hira da shi. Ba komai yasa yake ɓoye kansa ba saboda Umma ba ta kallon sa ma, kuma bai gajiya da kiranta ta waya, kuma bai gajiya da zuwa duba ta, amma duk da haka Umma ta riga ta yi nisa ba ta jin kira. Haka zai gaji ya tafi, daidai da ruwa Umma ba ta taɓa bashi ba. Ƙannensa kuwa ba ta bari ma su zo kusa da shi, gashi kuma suna son shi, in ya zo gidansu sun dinga ihun murna kenan, suna tsalle sun yi wayo har sun shiga makaranta. Zuwa lokacin kuma Abba ya ɗaukar ma Umma sabon direba Hamisu saboda wancan ya koma garinsu. Makarantar 'yan Dutse College ita su Alima suke zuwa, amma ba ta wasa da abin da ya shafe su. Tana matuƙar ƙaunar su, tana ganin tamkar su ne kaɗai sanyin idanuwarta. Ta watsar da sha'anin Alhaji Sa'id da Hajiya Latifa, amma kullum da tunanin ɗanta Abdulmutallib take kwana saboda yadda take jin baƙin cikin yadda bai dubi rauninta ba, ya bari Hajiya Latifa ta yi nasara a kanta. Lokacin da ya gama sabis ɗinsa, ba tare da sanin kowa ba ya nemi gurbin karatu a makarantar International Aviation College IAC Kwara State. Sai da abin ya tabbata ya gaya ma abbansa, bai ce komai ba, ya mai fatan alkhairi tare da tura mai kuɗaɗe wanda ya registration da su. Yana kammala komai ya tattara ya tafi Kwara State domin karanta tuƙin jirgin sama. Amma duk da haka waƙarsa bata tsaya ba, yana zaune kawai zai rera ta, barin ma in shauƙin tunanin Umma ya kama shi. Zai tura ma yaransa na Kano su gyara waƙar su fitar da ita. Masoyansa sun matsu da ya taimaka ya haɗa musu albam, amma kuma bai ba da kai ba, ba kuma domin ba shi da halin hakan ba, sai dai domin baya cikin ra'ayin shi. Sadiq ne ya matsa mai bayan kuma ya sako Alhaji Sa'id cikin maganar, shine dalilin da ya sa Mai Nasara ya ma waƙoƙinsa kundi. Kundin albam ɗinsa bai fita ba, ya dage zuwa ƙasar Ingila bayan ya gama IAC. Watan da ya dawo kuma ya tura kamfanin Aero Contractor Airline duka takardunsa. Ba daɗewa suka ɗauke shi aikin tuƙin jirgin sama a ƙarƙashin kamfaninsu. Burinsa ya cika tunda ya cika ma ummansa burinsa, a zatonsa za ta yafe mai. Sai gashi ya je har Kano sanye da uniform ɗinsu na zama cikakken matuƙin jirgin sama, wato pilot, amma hakan bai saka Umma ta sauko ba, sai ma ƙara Furta mai da ta yi, ita ba ta da wani ɗa bayan Alima da Asiya, saboda haka ya koma wajen Latifa, ita ce mahaifiyarsa. Ranar saboda damuwa sai da Mutallib ya yi kuka mai yawa. Su kansu su Alima sun fara girma, sun fahimci wani abu na faruwa tsakanin yayansu da Umma, amma ba su da ikon magana saboda Umma mace ce mai tsare gida. Ga tsaro, shi yasa ba su ga fuskar ma da za su tambaye ta ba, amma tabbas abbansu ya ce ya Abba yayansu ne wanda Umma ta fara haifa kafin su. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Ra'ayi Ne ko Buri, wanda Jamila Umar Janab ta wallafa. Maryam Ahmad Alim Manzo ke cewa mu kasance a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.